Alaikum masu kallon mu. Ina mana maraba da kasancewa a cikin wannan tasha mai albarka, tashar KSTV Hausa. Ina kuma maraba da kasancewa a cikin wannan shiri na farko da za mu yi bayani game da muhimmancin wannan yaren kurame a cikin al'umma. A cikin al'umma akwai mutane masu lalurar ji wanda su ma suna so su koyi karatu kamar yadda kowa yake yi. Saboda haka wannan darasi na farko zai yi magana ne akan muhimmancin wannan yare a cikin al'umma. Kamar yadda kowa yake so ya yi magana da mutane, yake so ya bayyana ra'ayinsa, kuma yake so ya faɗi abin da yake so. Haka zalika su ma kurame suna so su faɗi abin da suke so, su bayyana ra'ayinsu. Saboda haka ba za su iya bayyana ra'ayinsu ba har sai sun yi amfani da wannan hanya, shine yaren kurame. Kamar yadda aka sani, idan aka je asibiti ko kuma kotu ko kuma kama ce kowane irin al'amura na rayuwa, su ma sukan so a tsoma su a ciki. To amma idan mutane ba su san yadda za su yi magana da su ba, ta yaya za su yi mu'amala da su? Misali, kurma da ya je asibiti yana so likita ya tambaye shi matsalarsa, shi kuma ya masa bayani. Idan likita bai sani ba, ta ƙaƙa zai tambayi kurma me yake damunsa? In ka koma kotu, wani lokaci matsala takan faru tsakanin kurame da masu ji, shari'a tsakanin kurame da mai ji, ta za a yi idan wasu daga cikin mutanen ko kuma lauyoyi ko kuma alƙalai ba su san yadda za su yi magana da wannan yare ba? Saboda haka ke, ni, mu, dukkan al'umma ya kamata mu gane amfanin wannan yare a cikin al'umma, saboda su ma wa'annan kurame a yi da su, a sa su a cikin al'umma kuma a dinga magana da su, saboda su ma mutane ne kamar kowa. Kamar yadda muka yi bayanin muhimmancin wannan yare a cikin al'umma, saboda haka yanzu za mu fara darasi na farko a inda za mu ɗauki haruffan wannan yare mu tattauna game da su. Kamar yadda muka sani cewa kowane yare iya da haruffa, ko in ce kowane masomin yare shine haruffa. Larabci iya da harufansa, Turanci iya da harufansa, Hausa ma iya da harufansa. Saboda haka a darasinmu na farko za mu ɗauki haruffan yaren kurame mu tattauna game da su. A ko in ce A, ga yadda ake yin ta. Kuma ita A ana nuna ta ko kuma ana bayyana ta ne da ƙananan baƙaƙe. Kamar yadda idan muka yi haka, idan mai kallo lura da kyau zai ga cewa ta yi kama da ƙaramar A. Za mu zana kamar haka, ƙaramar A. Wannan ita ce A a yaren kurame. Ba, wannan ita ce ba ko in ce B a yaren kurame. Ita ma ta yi kama da ƙaramar ba ko ƙaramar ko kuma small b da ake cewa Turanci. In muka yi haka, bari ƙara zana wani a gani. Da fatan masu kallon mu suna fahimta. C, ga yadda muke sa ko in ce ca a yaren kurame. Wannan ba a ma bayani, ba a ma buƙatar bayani me ake ta zama C. Kai ma mai kallon mu, ke ma za ki gane cewa wannan ta yi kama da C in kika yi haka ko in kai haka. D, ga yadda muke D a yaren kurame. Ita ma ba ta buƙatar a bayani, na san mai kallo zai iya ganewa. Ƙaramar D ko in ce small d. Haka zalika E, ita ma wannan ƙaramar E ce. Idan mai sauraro ko mai kallo ya haka, ta yi kama da ƙaramar E. Bari in sake zanawa, ko kuma ya haka, ko kuma ya haka. Akwai F. Idan mai kallo yana so ya bayyana F da take shine sai haka da hannunsa. Za ta yi kama da ƙaramar F. In yi haka, wannan shine abin da ya tsakanin su. Wannan shine abu kama da manjagara ko shine raba tsakanin su, kaga F kenan. Akwai G. Wannan ita ce G. Ko kai haka, ko kai haka. Amma ita G akan ɗan yi motsi da hannu kaɗan, shine kaɗan yi haka. G, G, G. Ya aka yi ta zama G? Idan mu mai kallo ya lura da kyau, zai ga cewa wannan ya yi kama da Wannan zagaye na G ɗin, wannan kuma kamar sanda da zuwa ƙasa. To dan abin da kai hakan nan shine wannan lanƙwasa da ke ƙasa ta G ɗin nan shine G. G. H, wannan shine H. Shi ma ko kai haka ta kalli kudu ko ta kalli arewa, H. Ita ma tana bayyana kamar haka, ko kuma kai haka. Ta zama ƙaramar H. Wannan sandan shine ƙaton na muka shine da gefensa abin da ƙasan nan. Akwai I, wannan ita ce I. Mai sauraro, idan mai kallo lura, wannan ta kama da I. Akwai J, ita ma J zana ta ake yi, amma da ƙaramar da wannan I ɗin sai ka haka. J, J, J. Bayan da muke ke a yaren kurame. Haka zalika mai kallo in da kyau, ita ma ta ya kama da letter K, ko in ce harafin K. In kai haka, sai kai haka, sai kai haka. Wannan shine sanda na bayan nan, wannan shine baka guda biyu da suka shigo. Muna da L. Ita ma wannan L ɗin mai kallo bai buƙatar ya sha wahala don ya bayyana yadda take. Ga ta nan. L. Muna da M. Ita ma ga ta nan a yaren kurame. Ita ma kamar da na faɗa mana ana bayyana su ne da ƙananan baƙaƙe. Ita ma an mun lura M akwai ɗan wani kai da ke fitowa a ƙarshen M ko? To wannan shine wannan kan. Kuma za a ga akwai wato yanka guda uku, wancan kan guda biyu da kuma hannu guda uku a ƙasa. Suna nufin M, ga ɗan ƙaramin abin da ke fitowa a ƙarshen M ɗin nan. Da ke fitowa a ƙarshen M ɗin nan. Haka zalika muna da N. Ga yadda N yake. Shi ma ga ɗan ƙaramin abin da ke fitowa N nan, sannan kuma sai a samu wannan guda biyu. N kenan. N kenan. Akwai O. Muna da O a yaren kurame shine haka. Ita ma ba ta buƙatar dogon bayani. Mai kallo zai iya ganewa. O. Muna da P. Ga P da nake a yaren kurame. Wato in kai K ɗinka sai ka kwantar da ita ta kalli ƙasa. Kaga yana kama da P kenan. Ga P ɗin nan a nan wajen. Wannan shine, wannan ma shine. Kaga wannan bai da amfani a nan gurin. Kawai wannan ne da wannan shine ba mu P ko in ce fa. Muna da Q. Wannan shine Q. Har yanzu shi ma Q wannan ba ta da amfani. Ga nan Q ɗin mu a nan gurin. Wannan shine ɗan wannan zagayen, wannan shine sandan da ya fito ƙasa ne ɗan lanƙwashe. R, muna da R a yaren kurame, ga ta nan. Ko wannan goyi wannan, ko wannan goyi wannan. Duk ɗaya ne. Ƙaramar R shine in ka ja wannan ɗan sandan, wannan kuma ya kalli haka, kaga kenan R. Wannan shine S. Saboda haka ita ma S in ka tafi haka za ka zana ta, sai ka yi haka. S. Akwai T a yaren kurame har yanzu. Wannan shine T. Mai kallo zai so ya aka yi wannan ya zama T ko? To ga yadda ake zama T. Wannan na cikin babban ɗan yatsa shine taho sandan nan guda ɗaya. Wannan kuma manuniya da ke da lanƙwashe a kansa ita ce kamar abin da ta raba ɗin nan. Kaga ƙaramar T kenan. Muna da U. Shi ma mai sauraro wannan bai da wahalar ganewa, gashi nan. Muna da V, in ka raba U, in ka raba wannan yatsa tsakiya da manuniya za ta baka V. In suna da kuma U, in ka raba su kuma V. Akwai W guda uku, su ma nan na san ba matsala. Akwai X. Ita X mai sauraro zai so, mai kallo zai sanya ake wanda zama X ko? To X ba ta iya nunuwa a hannu guda ɗaya sai hannu guda biyu. Shine sake haka. Na san mai kallo zai iya gane cewa wannan ta kama da X. Wannan shine na ƙarshen na baya, wannan kuma shine na ƙarshen nan da wannan, kaga ya kama da ƙaramar X. Haka zalika Y, muna da Y ma, gashi nan kai haka, sai kai haka ta baka Y. Shine sai harafin ƙarshe shine Z ko in ce za, shi ma Z zana shi ake yi. Bari in dawo na yi su a jere ba tare da an yi bayani ba saboda mutane su ƙara bibiyar su. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z.
To, mai kallon mu, wannan shine ƙarshen darasi na farko a wannan aji namu, kuma a wannan gidan TV mai albarka, wato KSTV Hausa. Sannan a mu haɗu a kashi na biyu, ko a darasi na biyu, don haɗa harufa, ko don haɗa baƙaƙe, da amfani da wannan harufa don haɗa baƙaƙe, domin gane yadda kurame suke iya magana, suke iya mu'amala da jama'a. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.